بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwa masu sauraronmu, ina mana sallama ta addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan yi amfani da wannan dama in yi kira musamman ga 'yan siyasa a cewa yin sadaka a daidai wannan lokaci a cikin Ramadan da ciyar da mutane da kyautata musu ya fi muhimmanci da girman lada da daraja a wurin Allah fiye da abin da aka yi kafin zaɓe. Wannan wata na Ramadan, da ya kamata 'yan siyasa daga mataki na ƙasa har zuwa ƙasa, waɗanda Allah ya ba su nasara, ina ma su gode ma Allah da tallafa wa bayan Allah, da ba su abinci, da buɗa musu harkar rayuwa, saboda inda waɗannan bayan Allah suka tsaya suka zaɓe su don su koma waɗannan kujerori, ko kuma don su ci waɗannan kujerori suka ci. Ina ma su gode ma Allah wajen taimaka musu. An yi gwamnatoci da dama. Gwamnatin Umar ɗan Abdulaziz, an shiga irin rayuwa irin haka, amma Umar bin Abdulaziz ya taimaki mutane, ya agaza musu, ya tallafe su iya abin da ya kamata. Sai da ya kai ana zuwa masallacin Juma'a ana cewa wake da bukatan aure, waɗanda masu bukatan aure sai da suka kare. Aka koma wake da bukatan jari zai yi sana'a, mutane suka kare. Waye ba shi da gida, mutane suka kare. Kowa bukatu a gwamnati wake da shi babu. Umar ibn Abdulaziz ya ce a je a sayo buhuhunan alkama, a je a zuba a jeji. Aka ce limaza? Ya ce li Allah yuqal ja'a tayrun fi biladil musulmi, dan kada a ce tsuntsu yayin yunwa a cikin garin musulmai. Me zai hana gwamnatocin su irin wannan? Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, a zamaninsa an samu rushewan tattalin arziki, an samu yunwa, an samu cututtuka, ma'ana kamar irin abin da ya shafi na corona ko sama da haka. An samu matsaloli, sai da aka ambaci wannan shekara amul maja'a, ma'ana shekara ta yunwa, wanda wasu malamai suka ce sai da Umar ya ɗan ɗaga kafa akan hukuncin yanke hannu na mutum, ma'ana ko kuma sa mutum a gidan yari inda abinci ya sata. Umar ya sa garuruka, ya buɗe bodoji, aka sayo abinci, aka kawo abinci ya kare. Ya tura Misra, ya tura Yemen wa gwamnoninsa cewa mutane na sun shiga damuwa, a agazo da abinci, aka kawo ya kare. Ya sa mutanen ƙauyuka suka shigo cikin gari, abu ya kare. Ya zo ya tara mutane, ce wane buhu nawa a gidanka? In ya ce yana da buhu 2, sai ya ce wane da wane na mai da su gidanka har lokacin da abincin zai kare, wannan ma ya kare. Aka taru a masallaci, Umar ya ce ya ku mutane, Allah ya jarrabe ku da ni, Allah ya jarrabe ni da ku, amma ban sani ba laifina ne ko laifinku, amma abin da nake so da ku, ku koma ku ta istighfari har Allah ya yi mana halin da muke ciki. Abdullahi dan Umar ya ce bayan an yi isha ina ganin babana ya ɗaga hannu yana astaghfirullah wa atubu ilai har aka kira sallan asubahi. Kenan abin da muke so mu nuna, Umar ya yi iyakacin abin da zai wajen agaza wa mutane. An ce a zamanin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Umar ɗan Khattabi yana ganin shi yana fita bayan gari yana zuwa gidan wata tsohuwa yana ganin shi, amma har yake wata ashe dibino yake kai ma wannan tsohuwa. Ma'ana kenan waɗanda suke da shugabanci suna iya kai agaji har cikin gidajen mutane. Bayan Abubakar ya rasu, Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu ya ɗauki dibino ya kai wannan mata, ashe tsohuwa makahuwa ne. Da ya miƙa mata dibino, da ta sa a baki sai ta fashe da kuka, ta ce ko khalifa ya rasu ne? Ya ce ya aka yi kika gane? Ta ce idan khalifa ya zo sai ya cire ƙwallon yake bandan kadda na sha wahala. Sai Umar ya ce qad at'abta man ba'daka ya Ababakar. Abubakar, lalle ka wahalar da waɗanda suke a bayanka na khalifofi. Ma'ana wannan yana nuna agazawa, wannan yana nuna tausayawa, wannan yana nuna rahamtawa, wannan yana nuna jin kai. Ku yi wani abu a cikin Ramadan a matakai daban-daban, a tsari daban-daban, a lokuta daban-daban. In sha Allahu ta'ala wannan mulkin naku Allah zai tausaya muku in kuka tausaya waɗanda suke ƙasa. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kar ku manta akwai wanda yake iya zuwa ya ɗauki azumi bai samu abin da zai sahur ba. Ka duba rana, ka duba ayyukan leburanci.
Ka duba wahala, ka duba matsatsin rayuwa. Don Allah, don girman Allah, ku gyara wannan. Abu na ƙarshe, waɗanda Allah bai sa sun samu nasara ba, su ma da suna cire kuɗi su taimaki mutane don a zaɓe su, kar su fasa. A wannan lokaci a Ramadan shi ya fi cancanta su yi. Idan Allah ya gani tun daga yanzu sun sa ɗan ba na cewa Allah muna da buƙata wani lokaci ka bamu, ko kuma a yanzu ka bamu sama da abin da muka nema, wannan auren Allah mai sauƙi ne. Ka nemi abu baka samu ba, ashe Allah zai baka ninkin ba ninkinsa. Wannan auren Allah mai sauƙi ne. Waɗanda suka ci su gode ma Allah, su cire abu na kuɗi da dukiya su taimaki al'umma, ci ƙauyuka da birane, wallahi Allah zai taimake su, mutane sun zaɓe su. Haƙƙi ne kuma dole su ciyar da waɗannan mutane. Duk wanda ya yi shugabanci wani ya kwana da yunwa a shugabancinsa, Allah zai tambaye shi a ranar tashin alkiyama. Waɗanda ba su ci ba ma su gode ma Allah, su ma su yi wannan. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ka zaunar da Najeriya zama lafiya. Waɗanda aka zaɓa ɗin Allah ka sanya musu albarka, Allah ka ɗora su akan daidai, Allah ka riko da hannayensu, Allah ka taimaki Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.